Sani game da ɓacewan Kulwa?
Allah ya ƙara maka nasara. Me kake nufi?
Kulwa ta ɓace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana nufin Kulwa ta ɓata?
Kulwa ta ɓace.
Shikenan, tawa ta ƙare. Wallahi ba zan iya rayuwa babu Kulwa ba. Kuma ni ban san komai dangane da ɓatar Kulwa ba.
Kuma kai ne mutum na farko da ake zargi.
Ni?
Ƙwarai da gaske.
To ta yaya za yi in sace ta bayan ni da nike nan a kulle?
Kwantar da hankalinka. Ni na san baka san komai game da ɓacewan Kulwa ba. Amma dole ne sai na zo na tambaye ka. Kwantar da hankalinka. Insha Allah na san yadda zan yi. Saboda mahaifinka mutumin kirki ne a wannan ƙauyen namu. Shi ya kamata ya zama sarkin garin nan.
Kana nufin mahaifina sarki ne a wannan garin?
Ƙwarai da gaske. Mahaifinka shi ya kamata ya zama sarkin garin nan. Ai na faɗa maka baya. Wannan azzalumin sarkin in akan abun da ya sa a gaba ne sai ya ga ƙarshen abun. To shi ya yi ƙulle-ƙulle irin nashi har ya zama sarkin. Saboda mahaifinka mutum ne na kirki. Wannan karkarar namu gabaki ɗaya ba wanda bai san Garba Makama mutumin kirki ne ba. Amma ka kwantar da hankalinka, ka daina kuka. Allah ya taimake ka tunda ina raye. Duk hanyar da zan bi in ga na fidda kai a cikin wannan hukuma zan bi. Kwantar da hankalinka, kai ka koma da shi daga ciki, ni zan tafi.
Talatu, me ke har yanzu baki bacci ba?
Malam kenan. ‘Yata ta ɓata. Kana tunanin zan iya yin bacci a wannan yanayin? Ina ‘yata take? Kullum ina jin ɗuminta a kusa da ni. Idan ban ji ɗuminta ba ina jin motsinta a gidan nan, ina take? Ta ya zan iya yin bacci a haka?
Ni kaina al'amarin nan yana ɗaure mun kai. Ta ya za a yi a ce wai mutum ya ɓata ɓat, ya ɓace ɓat kamar dabba? Abin nan yana ɗaure mun kai.
Malam, malam, tsakanin gaskiya tsakani da Allah ɓatan wannan yarinyar ina zargin akwai sa hannun wasu mutane a ciki. Ba zan ɓoye maka ba.
Talatu, zargi haramun ne ko da ya zamanto gaskiya. Ni dai gaskiya bana zargin kowa. Mu dai mu yi addu'ar Ubangiji Allah duk inda take Allah ya bayyana ta.
Amin. Da kuma bincike. Za mu gaya wa Allah kuma za mu yi bincike malam, saboda ni ban yadda yarinya na ɓata ta yi ba. Babu yadda za a ci ɗan mutum ya ɓata kamar ɗan dabba. Bai yiwuwa malam.
Ni dai abin da zan ce miki a nan, mu yi ta addu'a Allah ya bayyana yarinyar nan.
Amin. Amma fa dole sai an yi bincike.
Mu dai ci gaba da addu'a.
Za mu yi addu'an kuma mu yi bincike.
To Allah ya bayyana ta.
Amin.
Ni da zan koma bacci.
Allah ya kiyaye hanya, kai ta bacci, in kai kwanta ka kamata
Mu dai ta addu'a Allah ya bayyana ta.
Za ka yi bacci, iyarka tana can baka sanin take ciki ba. Har kana ce mun kai za ka koma bacci. Kai ta bacci malam. Ka ji ko? Kai ta bacci ka tashi daga nan har Madi ya bayyana. Yadda ka haifa, tsabage rashin imani ka ce wai za ka koma bacci? Ka daɗe ba kai bacci ba, in ka kwanta kar ka tashi har Madi ya bayyana malam. Tun da bacci za ka yi.
Kai, ina ka kai min matata Kulwa? Ina ka kai Kulwa? Idan ka gana barka ka huta, wallahi sai ka kame matata Kulwa.
Ba ni na sace ta ba, kuma ban san inda take ba. Kuma na san cewa kai ne ka sace ta domin ka raba ta da ni. Domin son ta a cikin zuciyata take ba a baki irin naka ba.
Kunya, waye kai?
Allah shi kara maka lafiya.
Allah ya kara ma lafiya. Ni ba kowa ba ne. Allah shine gatana, kuma shine zai min sakayya.
Ni ubanka ne gatana? Ko ni ubanka ne gatana?
Allah shi wuce zuciyar mai martaba.
Ina yi da kai ne.
Allah shi kara maka martaba.
Waziri, ku fada, ku je ku dunga gallaza mishi azaba.
Allah ya lafiya.
Sai Kulwa ta bayyana. Kara mishi.
Wai shin yaushe zaki daina kukan nan ne saboda Allah?
Babu ranar daina wannan kuka har sai da naga 'yata a gabana. Akan me zaka ce in daina wannan kuka? Ta ya zan daina? Waye sani ma ko tana raye ko ta riga ta mutu.
Addu'a ya kamata mu yi saboda Allah, ba wai kuka ba, addu'a ne ya kamata a yi. Har Allah ya bayyana ta.
Ta ya zan yi je addu'a ai na yi, waye sani ko sun kashe ta ba.
Talatu, har yanzu ina ji a jikina Kulwa tana nan a raye. In Allah ya yarda kuma za ta bayyana.
Ya kake so in yi, malam? Ita kaɗai ce fa da ni. Kuma babu wanda ya san labarin ta, waye sani ko namun daji sun cinye ta. Ka dubi girman daji da malam.
Kar ki manta fa. Allah yana karɓan addu'ar wanda aka zalunta. Kuma mu ci gaba da addu'a. Allah zai bayyana ta in Allah ya yarda.
Zuwa na ce to ba ni ba. Allah kuwa. Gaba ɗaya na tarwatsa su. Allah, ina yariman. Ni ina yariman. Gaba ɗaya na watsa da su ai.
Kai, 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 kai. Dariyar me nake ji haka? Wallahi ba ku ba farin ciki a gidana sai ran da aka ga Kulwa. Kuna ji da kyau? Ku tashi ku bani mutanen banza.
Malam Buba, me ake ciki game da batan Kulwa? Ta dawo? Koko me ake ciki?
Allah shi ja zamaninka. Duk inda ka san za mu bincika, mun yi iya bakin ƙoƙarinmu, mun duba Kulwa, amma har yanzu Allah bai sa mun ga Kulwa ba. Duk inda ka san za mu bincika, mun yi iya bincikenmu, kuma har yanzu akan binciken muke domin mu tabbatar cewa an gano Kulwa.
Malam Buba, dole ne a nemo Kulwa duk inda take. Wallahi, tallahi, duk wanda na samu hannun shi a cikin sace Kulwa sai na rataya shi, ko da kai ne mahaifinta.
Iya gaskiya al'amari, ni ne mahaifin Kulwa, ranka shi daɗe. Kuma idan akwai wanda zai fi kowa jin zafin ɓacewar ita Kulwa, to alal haƙiƙa barana yake. Domin ni na san zafin da nake ji na maganar ɓacewar Kulwa. Kuma har ila yau a iya binciken da muke muna nan akai, in Allah ya yarda kuma sai mun binciko ta.
Malam Buba, kar in ce akwai hannu wannan bakon yaro a cikin sace Kulwa.
Ranka shi daɗe, gaskiya al'amari shine wannan yaro na tabbatar da cewa yaron kirki ne, kuma ba na tsammanin akwai hannunsa a cikin wannan al'amari na ɓacewar Kulwa.
Oh, wato mu ne ba mutanen kirki ba, ko? Wato mu ne mutanen banza, mu ba mutanen kirki ba ne. Wallahi, tallahi, zan sake jaddada masa waziri. Duk wanda na samu hannunsa a cikin sace Kulwa, ko da shi ne mahaifinta, wallahi sai na rataya shi.
Allah ya huci zuciyar mai martaba.
A matsayina na harɗon wannan karkara, za mu banzama yara, in to Allah waɗi min tefi Kulwa, za mu taho ma da Kulwa har fadarka.
Allah ya ƙara maka lafiya. Gaishe ka, Harɗo. Mun ji daɗin wannan batu naka.
Na gode maka, Harɗo.
Gaishe ka.
Malam Buba, ka ji bayani na da kyau? Kulwa tawa ce, Kulwa ta mai gari ce. Duk karkarar nan babu wanda ya isa ya hana ni auren Kulwa. Wallahi tallahi ka ji na gaya maka. Zancen banza, zancen wofi.
Ƙara haƙuri, ranka ya daɗe.
Kai malam, wace Fa'iza kake magana a kai? Ko dai baka da hankali ne? Matar tawa zaka ce ta mutu? Zahra.
Na'am.
Amma ko dai kin san shi ne dai?
Ina na taɓa sanin shi?
Ba Fa'iza.
Kai malam, ko kai mahaukaci ne?
Ni ne fa yayarki Ka'ab.
Dan Allah wai waye kawo mana wannan mahaukacin wajen nan?
Na ce ina son ki.
Akwai kama a so. Akwai kama a so.
Faiza, menene haka?
Na gaya maka, ba na ƙaunar ka. Ba na son ganin ka. Na ce maka ba na son ka. Me yasa zaka zo ka tare ni a hanya? Idan baka bani hanya na wuce ba, wallahi wallahi sai na maka abin da baka taɓa tsammani ba.
Ko me zaki min? Ba zai dame ni ba. Idan kawai yanzu wa ya sa ki kuka?
Dalilin da yasa na mare ka shine kalmar da ka furta a gare ni ba kai ya dace a ce na ji ta daga gare ka ba. Saboda kuwa kalma ce mai girma da daraja wanda ba kowa ake faɗa ma ita ba sai wanda ya kai jan gwarzo kuma zai iya tarar kowane irin yaƙi domin samun shiga cikin filin zuciya.
Ban da kai, ka bar uwaka da ubanka ƙauyenku, ka zo garin nan saboda soyayya, kai sharuka ne.
Allah sarki Malam Liman.
Allah ya ƙara maka nasara.
Ai shi shugaba na gari a kowane lokaci burinsa ya ga cewa ya taimakawa al'ummarsa.
Ya kuwa jama'an garin Banjigo.
Ni ma dai haka na gani. Ba aure ya kamata a yi mata ba, wanda karatu ne za ta je ta yi da ya wuce gidan mijinta.
Madinatu kenan.
Da daina auri miji irinka, gwara na mutu ban yi aure ba, banza soko kawai.
Zan yi maganin ki.
Da wata itaciyar ne za ka yi maganin
Dan ta yau bana son rigima ne. Da kin ga yadda ake hukunci.
Kama so mana, ka ga yadda na yi ɗan maran nan? Babu mutunci. Kai ban da ma lokacinka, ka ga tafiya ta.
Ni kamara?
Wannan shine tukunci mai shigar faɗa da ba a gayyace sa ba.
Haka ne sa kamare shi?
Ba ka buƙatar ansa daga gare ni.
Dawo nan. Wani irin yarinya da. Wayyo Allah!
Ni kamara.
Idan kana buƙatar amsa ne, ka tambayi kumatunka domin amsan yana gare ta. Shige mu.
Idan ba rashin kunya ba, baka ganin ni ba sararka bace.
Sinan so na tabbatar da bai kai mashi ba, ni nawa gwanin in ya zo fa ba a kushe ba, ba a ma kallon banza ni ban kai naushi ba, duk nisan kibiya ba za ta kai har sashi ba.
Kuwa kaf ƙauyen nan bayan da abokai sama da ku, ku kaɗai ne za ku taimaka min ko don na wulaƙanta ta, ku tausaya min mana.
Ka fi ni gata da komai a garin nan, dan mai gari kake fa, ba na son sheri, maganar Madinatu ka daina sa a ciki.
Ba kwankwanto nake ba Mudi, na samu biyan buƙatata kan muradin raina shine babban burina a rayuwa.
Kwantar da hankalinka abokina, ka ci gaba da bibiyarta, wanda yake niwa shi yake a hanyar samu.
Allah sarki so mai saka ai kuka, ku tambayi marhu ku gane sirrin toka, so ƙarfi gare shi ba a sa masa doka, ga wasu suna warwara muna musu tufka, hannu guda na gaba shi ɗaukan jinka, mahauci na san ba za ya jure wasan ruwa ba.
Birni kuma gaskiya ki zaman ki a nan ƙauyen Banjigo.
Ya ana magana da ku kuna wuri-wuri da ido. A'a,